Akwai cases da dama irin haka na cin zarafin yara. Kaso 60 a cikin 100 na yara suna fuskantar irin wannan cin zarafin da dama daban-daban. Wa'ala physical ne ko kuma sexual abuse ne dai da dai sauransu da dai dama da dama.
Kowane mutum akwai yadda yake ƙuruciyarsa a yayin da yake tasowa.
Har fitsari a jikinka.
A kwanan nan mun ga wani bidiyo da ya karaɗa kafafen sada zumunta kuma ya tada hankalin mutane, inda aka ga wani daga jihar Borno yana ta tafkar wata yarinya dalilin ta tsinki mangwaro a cikin gidansa. To, Bilkisu, menene ra'ayinki akan wannan abu da ya faru kwanan nan?
Mutumin na gaskiya bai abin da ya kamata ba. Abin da ma ya fi daɗa tayar da hankali, ya daɗa ba da haushi shine matarsa da ta ɗauki waya tana yin bidiyo a kai, tana daɗa encouraging ɗin shi da ya ci gaba da dukan 'ya'yan mutane. Sai ka ce ba mace ba da za ta haihu wata rana, ko ƙila ma tana ma da 'ya'yan nata ba sani ba.
Sosai, maybe.
Amma kuma tana encouraging ɗin shi ya Kwarai da gaske, kuma tana encouraging ɗin shi ya ci gaba da wannan dukan akan sun tsinka mangwaro.
In ma ba ta haihu ba za ta haihu ai.
Kuma a maganar da yaran suka yi, yaran sun ce sun tambayi wai wani yaro a gidan shi ya ba su izinin su tsinka wannan mangwaron.
A cikin gida.
Eh.
To
Kafin ya dawo. Yana shigowa shi kuma sai ya gansu suna tsinka mangwaron. Sai har barazana ya musu da cewa zai kashe su.
Majoritin yara da suke zuwa makaranta su taka suna zuwa makaranta, zaka ga suna da irin wannan halayya. In aka ga abu a bishiya, a ice, ana ƙoƙarin a kaɓo a tsinko shi, su ba su ɗauke shi wani abu ba. Sannan kuma kin ga ƙuruciya dai babu hankali, balle mutum a ce wani abu da sauransu.
Kuma ma dai mangwaro.
Abu mangwaro. Mun gani a kafafen sada zumunta da yawa ana ta cin zarafin yara ƙanana, wanda likitoci suna magana akan haka, da yawa masu sharhi akan irin abubuwan nan suna magana akan cewa irin abubuwan nan yana haifar da matsala na ƙwaƙwalwa tun mutum yana yarinta.
Ƙwarai da
Ni bana tunanin wannan maslaha ce ta treating yaro ko da ya yi abin da bai kamata ba.
Za a kalle shi ne kawai a matsayin yarinta, amma shi wannan bawan Allah bai kalle shi haka ba. Kuma irin waɗannan cases ɗin suna faruwa da dama. Za ka ga ko a makaranta ne, za ka ga wani malamin makaranta ko in ce teacher yana dukan ɗa. Akwai wani akwai inda na karanta da cewa akwai ta 'yar shekara 3 tana koyon rubutun 1 2 3.
Kamar an aiko shi. Tun makai.
Akan ta kasa rubuta ko 61 to 62, ya dinga dukanta, 'yar shekara 3.
To shi wannan pressure rayuwarsa ce gaba ɗaya yake so ya sauke mata kenan. A to matsalolin rayuwarsa ce gaba ɗaya yake so ya kashe mutane.
Ya dinga dukanta akan ta kasa wannan rubutun.
To dan Allah.
Akwai cases da dama irin haka na cin zarafin yara. Kaso 60 a cikin 100 na yara suna fuskantar irin wannan cin zarafin da dama daban-daban. Wa'ala physical ne ko kuma sexual abuse ne dai da dai sauransu da dai dama da dama. Kuma za ka ga ko da an kai ƙara gurin hukuma, ba lalle ba ne a ci gaba da ɗaukan mataki a kai. Za ka ga kamar an fara abin da gaske da gaske da gaske, za a ɗau mataki, za a ɗau mataki, sai ma daga baya ka ga abin ya koma kamar wani family issue haka, sai a koma gefe a yi sulhu kawai, ai shi kenan, a rufa ma juna asiri a bar zancen.
Family issue, ana Especially yanzu kina iya ganin wannan maybe makwabta ne.
An kai su wurin hukuma, don har ya ma fito ya yi bidiyo shi bawan Allah da ya wannan duka mai suna Muhammad Shatima da matarsa Aisha. Sun yayi bidiyo yana ba da haƙurin abin da ya yi, gwamnatin Borno ta biya yaran diyya abin da ya same su, amma nan ya kamata a tsaya.
Ni abin da ya bani mamaki, me na yin bidiyo to?
Matar ce.
To ita kuma su content take so ta creating da.
Ga shi na ai ta jefa su cikin
Ke abin ma ya burge ki ma kina ƙara zuga shi.
Yanzu haka wata ta tura ma ita kuma wannan ta ga abin bai yi ba ƙara yaɗawa.
To ta ce mata me ta ce? Ta ce ga wata nan ta zo ta ɗauka mana mangwaron mun mata dukan tsiya. Haba, abu babu a hankali bare ɗauka ba.
Babu hankali a ciki.
Sannan kuma to mu ɗauka ta ɓangaren abin da wasu suke ganin cewa rashin tarbiyya ne, inda wasu suke ganin cewa iyaye ne suke koya wa yaransu irin wannan halayya. To a ɓangaren waɗanda suka yi tunanin haka, me ra'ayinki zaki ce akan haka su kuma?
Abin da nake so a fahimta da cewa yarinta ne, tasowa ne, kuma irin wa'annan zuwa tsinkan mangwaro, wasa da sauransu, zuwa rafi da sauransu, duk cikin yarinta ne na tasowa. Eh, Akwai yaran da zaka ce musu, kin ga ki zauna a gida, kada ki kuskura ki je wasa makwabta. To a nan fa lokacin ba da kike ce musu ba kada ki fita wasa na lokacin kuma abin ke daɗa burge su, suna jin sha'awa suna.
So su je su yi wasa.
To zaka ga yaro idan ka cika matsa masa zai dan samu dan wani opportunity ne kawai da zan bai bari in je wasan da makwabta.
Akwai yanayin yadda iyaye suke wa yaro faɗa da yana iya jin maganan, yana lura da akwai so. Kin san iyaye, mun san soyayyar da ke tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Zaki ga iyayenmu na zamani ma suna yaro faɗa kamar ba faɗa suke masa ba, kamar wani kaɗan bari mana, irin ana ɗan lallasan ka ne. Yaro ina ya san wani lallashi lokacin nan a wannan age ai amma kuma akwai tsoro da zaka bashi cewa wani kaza, kaga abun wane, wani abun kaza, in dai a gidan nan ne abin da zaka ɗauka ka tambaya, ko a gida ka tambaya a baka, balle ka je gidan makwabta ka ɗauka, ka san za su iya yanke maka hannu, za su duk abin da ya faru da kai a gidan makwabta, aka yi maka duka ko aka yanke maka kunne, babu ruwa na in ka ɗaukan mutane abu.
Ne yake son abin da yake Ɗauki kaza, ƙwarai da gaske.
To irin abubuwan nan za ka ɗan sa yaro ɗan barazana da tsoro da zai ji bare taɓa abun makwabta ba.
Tsoro.
Maybe wannan zai yi contributing yara su su ringa irin faɗa gidajen da ba wai tsinkan mangwaron ba.
Wurin hana yara suna faɗa irin wannan ma kaga wani ishara ne ga yara, duk wanda ya kalli bidiyon, wanda suka bari yaran suka kalli bidiyon kuma suka kalla suka ba su labarin sai kaga wannan kaza fa, kaga abin da aka yi ma wance, to kada kuskura kai ma ka ce kai kaza da kaza da kaza.
Sosai. Eh.
Wannan dukan dai da aka musu dai duk ya wanke wannan abin da suka yi da bai kamata ba, amma kuma ba shi yake nuni da cewa ba yara ku dinga shiga gidajen makwabta kuna ɗaukan abin da ba a ce muku ku ɗauka ba, duk da dai sun tambaye izini kuma akwai ƙuruciya.
Akwai ƙuruciya. Kuma ƙuruciya.
Kuma akwai human rights muke da shi, ya kamata a ce an ɗauki hukunci akan wannan bawan Allah. Duk da dai ba a manta ba gwamnatin jihar Borno ta biya su diyan abin da ya faru da su, su yaran kenan.
Okay.
Amma duk da haka ina ganin a wannan bawan Allah ya kamata mu ji sauran labari da mu ji ƙarshen abin da ya faru da su. Menene wani hukunci aka ɗauka da shi da matarsa in dole mu kare haƙƙin 'ya'yanmu kuma domin mu biya musu haƙƙinsu, mu kare su daga cin zarafin mutane da dama. Wani abin ma na kusa da kai ne zai musu abin da bai kamata ba.
Wallahi.
Kuma ya kamata a yi awareness akan shi na cewa yaran mu tasowa suke yi, ba su daɗa gama fahimtar abin da ke faruwa da su ba. Wani ba zai gane cewa wannan abin da yake mugunta ba ne ko abin da yake bai kamata ba.
Eh. Sosai.
Amma idan muna wayar musu da kansu, muna fahimtar da su cewa kaza da kaza ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda shi ya faɗa Alamin na cewa abin da ba a ce maka ba naka ba ne, ku koya ma 'ya'yanmu da cewa abin da ba a ce gashi naki ba ne ko kuma ki ɗauki kaza. Mu koya ma 'ya'yanmu cewa kada su taɓa abin da ba nasu ba ko abin da ba a ba su ba. Kuma daga makaranta ku koma gida, ko dai yanda ake da halin rashin tsaro a ƙasar tamu.
Haka yake.